Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. A masarautar garin Garkuwa, bayan sati ɗaya, yau da kimanin kwanaki 7 kenan, wato mako ɗaya da ɓatan Yarima Abdulmalik. Duk iya binciken duniyar nan da neman taimakon addu'a da komai mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin duk ya saka an yi. Amma dai har zuwa wannan lokacin ijabar ganin wannan jaririn bata cika ba. Wanda damuwa a wurin mai martaba har ta fara taɓa fitowarsa a fada. Sau tari wasu lokutan ba a samun sa a fadar, wanda kuma wasu lokutan lokaci ne da ya kamata a same shi a can. Ba ɓatan Yarima Abdulmalik ɗin kaɗai ba ne yake ce masa tuwo a ƙwarya ba, musamman har da rashin lafiyar matarsa, wato Fulani Bahijja, wanda a kullum jikin nata sai ƙara ci gaba yake yi. Gashi mahaifiyarta Fulani Aishatu ta buƙaci da a taho mata da Bahijja, amma ga baki ɗaya sai hakan ya ɗaga wa mai martaba hankali. A wannan halin da Bahijja take ciki, baya son abin da zai nisanta shi da ita. Wannan dalili ne ya sa mahaifinta ya umarci Fulani Aishatu da cewar ta bar Bahijjan a ɗakinta kawai. Daga baya za su iya shirya tafiya zuwa garin na Garkuwa domin a duba lafiyar jikinta. Sannan ya umarci Amina ta dawo ɗakin mijinta, tunda akwai masu kulawa sosai da jikin na Fulani Bahijja. Haka suka yanke shawara akan za su tafi Garkuwa zuwa jibi. Tafiyar kwanaki 2 ce akan sawaye daga garin Gabas zuwa garin Garkuwa. Yayin da ta kasance tafiyar wuni ɗaya ce akan dawakai tun fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. A ɓangaren Gimbiya Bilkisu kuwa, komai na tafiyar mata kamar yadda ta ayyana. Tun a ranar da Sarki Abdulrahman ya kasance da ita, har yau cikin karsashi da ɗaukin abin take. Tun lokacin take kallon kanta a matsayin mai juna biyu, wanda kuwa kusan hakan ne ya tabbata. Domin tun a ranar dai tamkar an yi mata farraƙo ita da mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin, domin sau tari a lokuta da dama takan nuna buƙatuwarta a kansa, amma a nan take zai nuna mata damuwarsa da ɓacin ransa akan abin. Sannan shi a tunaninsa ma Bilkisu wace iri ce, yana ayyana me yasa take iya kusanto shi da wannan damuwar tata. A haka ta share shi ta shiga yin sabgar gabanta, amma kuma kowace safiya sai ta je ɓangarensa sun gana. Domin wata irin wutar ƙaunar Sarki Abdulrahman ɗin ta ji tana ƙara ruruwa a cikin zuciyarta, da murnar kuma za su samu zuri'a ita da shi a tsakaninsu. Wanda Boka Dunus ya tabbatar mata da cewa yana ɗaya daga cikin nasarar aikin nasu. Jin ta sake kamuwa da ƙaunar mijin nata, amma shi hankalinsa a yanzu baya kanta, kuma ya tabbatar mata da cewa idan har wannan cikin ya tabbata kuma ya bayyana a jikinta, mai martaba ya sani, to tabbas sai ya yi tunanin cewa babu wata ‘ya mace wacce take da gata a duniya a wurin mijinta kamar ita. Zai ririta ta tamkar sabon jariri ko kuma sabon ƙwai marar ƙwari a cikin kwalfarsa. Wannan dalili ne yasa san Bilkisu bata damu da halin da kowa yake ciki a gidan ba, ranta fes ita da magoya bayanta. A koda yaushe aka kwana aka tashi ji take yi farin ciki yana ƙara ninkuwa, yana ƙaruwa a cikin zuciyarta. Washe gari a zaune Gimbiya Bilkisun take ta gama cin 'ya'yan itaciyar ayaba, suna 'yan taɓa hira ita da uwar ɗakinta, wato Larai. Ɗan shiru Gimbiya Bilkisu ta yi da magana da take yi, wanda hakan ne ya sa cikin damuwa Larai ta ce, "Allah ya sa dai shirin nan na lafiya ne ya shugabata, da fatan alkhairi da nasara a gare ki, Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Sannan da fatan ba wani abu na faɗa ba wanda bai yi miki daɗi ba uwar gijiyata. Don Allah a yi haƙuri, idan har ta tabbata hakan a gafarce ni, a yi min afuwa, tuba nake fara mai farar aniya, sukari baki farin banza ba, kowa ya jingina da ke to sai ya lasa, a gafarce ni uwar Yarima, sannan Yariman gobe, wato magajin Sarki Abdulrahmani mai shirin mulkin garin Garkuwa da kewayenta." Larai ta ƙara shi faɗa cikin girmamawa tana sunkuyar da kanta ƙasa. Ɗan yatsa na fuska Gimbiya Bilkisun ta yi gami da dafe ƙirjinta kamar wadda ke jin wani abu, sannan da ƙyar ta ce, "A'a Larai, baki min komai ba, face ma nishaɗantar da ni da kika yi da wannan hirar taki da kuma wannan kirarin mai saka zuciya ta yi faritas. Kawai dai wallahi Larai, ji nake kamar tashin zuciya ne, kamar kuma ƙwarnafi, ni sam na gagara ganewa." Ta faɗa tana ci gaba da jin ba daɗi, zuciyarta sai tashi take yi. Cike da girmamawa Larai ta washe baki tana ayyana wa aranta cewa Allah ya sa juna biyu ne uwar ɗakin nata ta samu. Domin tunda take da Gimbiya Bilkisu ba taɓa faɗa mata tana jin irin wannan ba. Kuma ma mafi yawan lokuta ko rashin lafiya take yi ta fi fama da ciwon kai. Addu'ar samun sauƙi gami da afuwa Larai ɗin ta shiga jero mata, domin Allah ya bata lafiya. Duk da dai ita a sanin Gimbiya Bilkisun lafiyar ta ƙalau ko da suka zauna ma a nan ɗin. Duk da cewa shi abin Allah ba ƙarfi ba ne, sannan yana gudanar da komai nasa a san da ya so da kuma lokacin da ya so. A haka dai Gimbiya Bilkisu ta kuma buɗe baki da nufin amsawa Larai da Amin akan wannan jerin addu'o'in da take yi mata. Kurin bata yi aune ba.
Tana buɗe baki ta yi magana a karo na biyu, aiko wani irin amai ya ƙwace mata. Nan ƙofar ɗakin da suke Gimbiya Bilkisu ta ƙarasa, aiko ta shiga zubo wani irin amai mai matuƙar wahala, tamkar za a janyo 'yan hanjinta a waje. Ruwa Larai ta dinga sheƙa mata a ka, tana yi mata sannu, har ta samu komai ya ɗallafa mata. Ɗaki ta riƙo ta suka dawo a galabaice, tana ci gaba da yi mata sannu. A ɓangaren Gozoma Kyauta tana kwance bayan sallar isha'i, wani irin zazzaɓi da ciwon kai sun gama rufe ta har tana rawar sanyi. Halima ta yi zugum sai wasu siraran hawaye take fitarwa. Domin ita a tunaninta ko mutuwa kaka Kyauta za ta yi ta barta. Sannan gashi ba su da ‘yan uwa na kusa ko iyaye sama da ita. Kowa ya rasu, uwa da uba da kakanni. Ita kaɗai ce ta yi musu saura kuma take kulawa da su iya ƙoƙarinta. Kabiru ne da ya fito daga ban ɗaki a yanzu ya ajiye butar hannunsa. Sannan ya shigo cikin ɗakin bakinsa ɗauke da sallama ya ce wa Halima, "Kin ga Sa'adiya, ɗauko jiƙon da ke cikin ƙwaryar can, yanzu na san ya jiƙo sai a bata ta sha. Domin wannan maganin zazzaɓi ne sadidan, yanzu nan na karɓo shi a wurin Malam Ayuba mai magani. Insha Allahu Rabbi, tana sha komai zai warware. Aini tunda aka aiko cewar matan Malam Musa tana naƙuda, na ga kaka Kyauta ta kasa zuwa, na san lallai wannan zazzaɓin da ciwon kan na damunta ainan. Amma insha Allahu, yanzu idan ta sha duk za su sauka. Ban ga abin yin wasu siraran hawaye a nan ba." Kabirin ya faɗa yana kallon Halima. Ba ko tare ta ce masa komai ba, ta ɗauko ƙwaryar jiƙon maganin, ta riƙe Kyauta ta tashi zaune, sannan ta bata ta sha suna yi mata sannu. Ta amsa da ta ji sauƙi sannan ta koma ta kwanta. A haka kuwa cikin iyawar Ubangiji, zazzaɓi da ciwon kan suka fara sauka, nan take kuwa wani irin bacci mai nauyi ya awon gaba da su. Wanda dama shi Kabiru fita ya abinsa lokacin da kaka Kyauta ta gama shan jiƙon maganin. Rimtsa idanun Kyauta ke da wuya ta fara wani irin mummunan mafarki mai cike da tashin hankali da ban tsoro. Ita kanta da ta san wannan mafarkin za ta yi, to da kuwa ba ta yi fatan kwanciya a daidai wannan lokacin ba, har baccin ya yi tsautsayin ɗaukar ta. Wasu irin halittu ne dogaye wanda san baka ganin iyakar inda tsawonsu ya tsaya, sannan ga baki ɗaya ilahirin jikinsu duk gashi ne. Sannan a siffar tsayin da suka yi tamkar dai a siffar mutum, wanda wannan mugun tsayin ne kaɗai zai sauya tunanin cewa ba mutane ba ne. Ƙafafuwansu duka kofato ne, ga wasu irin karnuka da aladu manya-manya na ban mamaki masu cike da masifar tsoro da tashin hankali a wurin. Nan take suka haɗu suka dabaibaye wannan bil'adamar da take gefensu suka zagaye ta. Tuni kuwa jikin Kyauta ya shiga rawa sai ka ce mazari. Ga kwalakwalan idanuwanta da suka fito waje tsabar razani da tsoron da take ciki. Domin waɗannan mugayen halittun ganin su kawai abin fargaba da tashin hankali ne. Wata irin bukka ce a gefensu, a nan take sai ta shiga wata irin jijjiga. Wanda a cikin abin da bai fi daƙiƙu 2 ba, wata irin iska ta murtuke cikin wannan surƙuƙin dajin. Gabaki ɗaya ilahirin bishiyoyin da ke wurin sai jijjiga suke yi, har wasu suna cirewa baki ɗaya. Sannan ga wani mugun rugugi da ke tashi a wurin, sai wani hayaƙi kuma da ya tarnike cikin daƙiƙa kaɗan. A nan take Kyauta ta shiga yin wani irin tari, idonta na fitowa tamkar numfashinta zai yanke. Kusan daƙiƙu 10 wannan surƙuƙin dajin na cikin wannan yanayin. Sannan komai ya lafa ya dakata ya koma daidai. Wannan halittun suna tsaye zagaye da Kyauta, gashi tana neman addu'o'in da za ta yi a bakinta, amma ga baki ɗaya ta kasa yi. Wani garsameman mutum ne mai cika da siffa da ban tsoro ya fito daga cikin wannan bukkar. Tabbas wannan mutumin siffarsa ta cika ban tsoro, sannan a zahiri kan mutum ne, amma ƙafafuwansa na jakuna ne da fuskarsa. Sannan ga wata irin doguwar mazakutarsa da ke reto a gabansa, tsabar tsawo da kauri. Sai ka ɗauka za ta ja a ƙasa ne, gadan-gadan ya nufo Kyauta. Wannan halittun da suka tsare masa ita suna buɗa masa hanya domin ƙarasawa wurin nata. Hannunsa mai cike da gashi ya ɗago yana jawo wannan mazakutar tasa, wacce take zubar da wasu ruwa jajawar masu kama da jini suna wari. Bakin Kyauta ya nufa ya buɗe yana ƙoƙarin danna mata a cikin bakinta. Wanda kuwa idan har ya yi nasarar sakawa a bakin nata, to sai ta fito ta ƙasanta tsabar tsafinsa. Ai kuwa bai kai ga cimma nufinsa ba. Kwatsam sai gani ta yi wani irin ƙaton doki ya zo ya bayyana a gurin, ya shiga tsakaninta da shi, sannan ya ƙwalla wata irin ƙara mai cike da masifar firgici da ban tsoro fiye da wanda ya faru a ɗazu. Sannan dokin ya fara magana cikin sautinsa irin na mutane mai cike da ban tsoro ya ce, "Kai ɗan ƙaramin hatsabibin matsafi mai tasowa, a hirɗinka da jefa kanka cikin uƙuba da bala'i gami da sababin rayuwa. Ganganci da 'yan ƙananun aljanun da ke tare da kai kar su ruɗe ka, ka je ka faɗa cikin halakar da ba za ka taɓa iya fita daga cikinta ba, sai dai gawarka ta fita. Wannan shine haɗuwata ta farko da ɗan ƙaramin hatsabibin ƙwaro matsafi na farko a doron duniya.
Sannan kar ka sake ka shiga fadata, ma'ana yunƙurin aikata wani abu game da wannan bil'adamar. Na rantse da buwayata, kai da ire-irenka da ƙarfin tsafina da manyan baƙaƙen aljanun da nake tare da su a cikin jinsinmu na aljanu, game da ƙarfin ikona na haɗuwarmu ta gaba da gaba ba za ta yi maka kyau ba. Domin sai na tarwatsa hatta labarin rayuwarka a doron duniya. Sau ɗaya tak nake gargaɗi. Haɗuwata ta biyu tsantsar tsabagen masifa ce da bala'i za su dabaibaye ka, sannan su yi ɗawainiya da rayuwarka har gaban abada. Wannan bil'adamar ita da duk ahalinta ba za ku taɓa yin nasara a kanta ba. Ya ƙarashe maganar bakinsa na ci da wata irin wuta. Nan take kuwa wannan mutumin da shi da wannan halittun na farko suka ɓace ɓat. Aka neme su sama ko ƙasa aka rasa, wayan babu su babu alamunsu. Haka wurin ya kasance. Daga wannan mai dokin girma na ban mamaki sai ungozoma Kyauta suka rage a wurin. Wanda juyowa ya yi ya fuskanci Kyauta ɗin cikin sauti mara tada hankali ba kamar irin na ɗazu ba ya ce, "Ban so kika yi yunƙurin shiga cikin sabgar da ba taki ba, amma abin da zai sa ba zan tsawatar miki ba, saboda a cikin sigar taimakawa kika afka a cikin wannan masifar, ba zan hana ki taimakon da kika yi alwashi ba, amma ina so ki dakata ki ɗan saurara, domin ko Yarima Abdulmalik ba zai taɓa dawowa gida ba a daidai wannan lokacin. Amma a koda yaushe lokaci ya cika, ni da kaina zan ɗauko shi na kawo miki shi har cikin ɗakin ki. Sannan ki danƙa shi a hannun mahaifinsa mai adalci, wanda tun a lokacin da kakanki yake raye kuma muke aiki tare da shi, na kasance akwai kyakkyawar fahimta tsakanina da kakan wannan sarki, wato Sarki Abdulmalik, ɗan Sarki Abdulrahman, wanda ya haifi Sarki Abdulrahman, shi kuma ya haifi Yarima Abdulmalik, da aka raɗa ma wannan jaririn sunan baban kakansa. Ni kaina ba zan taɓa bari a zalunci wannan yaro ba. Tabbas wannan jariri zai rayu tare da kulawata a duk inda yake a doron duniya. Sannan idan lokaci ya yi tabbas zai dawo. Dole zai bayyana a karo na biyu saboda shi ne sabon sarkin wannan garin na Garkuwa da kewayenta. Gari mai ɗimbin shekaru, gari mai ɗimbin tarihi, gari mai ɗimbin abubuwa na ban al'ajabi, gari mai ɗimbin sarƙaƙiya, mai ɗimbin nasara, gari mai cike da tsautsayi ga wanda ya afka ba daidai ba, garin shugaban matsafa mai cike da tsafi da dakaru, Sarki Lagaruzu mai mulki a cikin mutane da matattu, Sarki Abdulhafiz mai mulki cike da adalci, shugaba na gari. Tun a wancan lokacin ma kakan babanki da gado ya biyo ta kansa har zuwa mahaifinki, su ɗin sun kasance magoya bayan sarki mai adalci wato Sarki Abdulhafiz, wanda wannan kaɗai ya isa na bada dukkan wani taimako da zan yi akan ganin na ceto ahalin wannan sarki a cikin takagin da ya shiga. Don haka ki bar wannan zance, domin idan har wannan ƙaramin hatsabibin matsafin ya samu nasara a kanki, to kuwa zai hallaka ki, hallakawa ta har abada kuma. Su ɗin 'yan asalin bahaguwar masarauta ne. Yana ƙarasa wannan zance nan take ya ɓace ɓat. Ungozoma Kyauta har ta buɗe baki za ta yi magana sai ta farka cikin firgici. Farkawar ta ke da wuya gumi ya shiga keto mata ta ko'ina. Sannan ga duka maganganun da ya mata gargaɗi da soras a cikin ranta tana bitarsa a cikin zuciyarta. Kuma duk ta fahimce su sarai. Sannan tun a nan ta sha alwashin fitar da kanta a cikin wannan faɗan na manya. Domin ta gasgata cewa tabbas Yarima Abdulmalik ɗin zai bayyana ta sanadinta. Kuma ko shakka ba ta yi, wannan dokin da ta gani dokin kakansu ne Bunsurusu da ya bada amanar su Kyauta a hannunsa idan har buƙatar hakan ta taso. Sannan wannan dokin a lokacin da aka bata magani akan haihuwar Fulani Bahijja ta fahimci wannan ɗin muryarsa ce. Duk kuwa da cewa a wancan lokacin a siffar hayaƙi ya zo mata. Sannan bai bayyana a gare ta a cikin kowace irin siffa ba. Gumi Ungozoma Kyautan ta ci gaba da sharewa, sai zara idanuwa take yi tana tausayawa kanta. Da a ce bata samu wannan taimakon gaggawar ba, ai kuwa da tuni yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Wanda gashi har zuwa yanzu sai sauke numfashin wahala da tsoro take yi. Dama ita kaɗai ce a cikin ɗakin, don tuni ta jiyo muryar Kabiru da Halima a tsakar gida. Suna sa'insar da suka saba ita da shi akan ɗumamen tuwo. Dama duk lokacin da zaka jiyo sautin Kabiru na tashi a cikin gidan tsakaninsa da Halima, to dai akan abinci ne. Tunda shi gaba ɗaya ya sadaukar wa cikinsa da cin abinci. Sai a lokacin nema Kyauta ta fahimci hasken da ya cika ilahirin ɗakin nata, ma'ana dai tuni gari ya waye tangararam. Ganin ta samu bacci mai nauyi ne dama ya sa Halima bata tashe ta ba, ta nufi waje domin ta yi musu ɗumamen tuwonsu, sai sannan ne Kyauta ta yunƙura ta miƙe tsaye, tana addu'a, sannan ta fita da nufin ɗauro alwala domin ta gabatar da sallar asubahi wadda yau ta makara da yinta har gashi gari ya waye tangararau. A ɓangaren Fulani Bahijja yau kam alhamdulillahi ba laifi a yanayin jikin nata. Ta ɗan tashi da sauƙi, wanda bayan ta sha magani ne Jakadiya ita da Hadima Falmata suna ɗan janta da hirar da za ta rage mata damuwa.
Yau dukkaninsu a cikin farin ciki suke ganin Fulani Bahijjan ta tashi tamkar ba ita ba, jikin nata yayi sauƙi babu laifi. Fuska a sake jakadiya ta dubi Fulani Bahijjan ta ce da ita, "Kai masha Allah, alhamdulillah, tabarakar Rahman. Ubangiji ya ƙaro lafiya tare da nisan kwana. Allah ya baki ɗimbin nasara. Gaskiya yau kal alhamdulillahi sauƙi ya samu." Jakadiya Balaraba ta faɗa fuskar su cike da karsashi, sannan Fulani Bahijja ta ce, "Amin ya Allah, haka ne kam jakadiya. Alhamdulillahi kam Allah ya kawo min sauƙi da sassauci a cikin wannan damuwa da rashin lafiyar, wanda kuma wannan ɗin yana da nasaba da Allah ya haska min ganin Abdulmalik a cikin mafarkina ba a cikin damuwa ba. Domin a yadda na gan shi raina ya yi fari tas kuma na ji farin ciki a cikin zuciyata. Sannan ina fata Allah Ubangijin Ka'aba ya dawo min da Abdulmalik cikin wannan gidan nasu, ko da kuwa ina raye ko kuma ya kasance rai yayi halinsa." Fulani Bahijjan ta faɗa idonta na kawo ruwa. Aiko carab jakadiya ta zubar da wani yawo a gefenta sannan ta ce, "A'a ranki shi daɗe. Daina faɗin waɗannan maganganun. Ki faɗi abu mafi alkhairi ranki ya daɗe ko ki yi shiru kamar yadda ya tabbata a hadisi. Waɗannan maganganun naki sun yi tsauri da yawa sannan ba su da muhalli a wannan wajen. Insha Allahu Rabbi, ɗanki Yarima Abdulmalik zai dawo cikin ƙoshin lafiya, sannan ya same ku kamar yadda ya bar ku a cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ya mulki wannan garin na garkuwa kamar yadda muke fata. Allah dai ya ƙara miki lafiya ranki ya daɗe. Insha Allahu kamar yadda kika gani a mafarki. A duk inda Yarima yake, Allah zai sada shi da mutane na gari kafin zuwan lokacin dawowar tasa. Allah dai ya baku lafiya, ya musanya mana wannan damuwar da tunanin da suke ɗawainiya da mu marasa daɗi a cikin wannan gidan zuwa tsantsar farin ciki mara misaltuwa. Da amin Hadima Falmata da Jakadiya suka amsa, wanda ita ma Fulani Bahijjan ɗin ta furta amin ɗin amma a cikin zuciyarta. A zahiri kuma bata furta komai ba, face wani lallausan murmushi da yake kwance akan fuskarta. Gimbiya Bilkisu yanzu kam sosai rashin lafiya da alamomin laulayin sabon ciki duk suka bayyana a jikinta. Komai ta saka a cikinta to sai ta amayar da shi. Ga wata irin kasala da ɗacin baki da yake damunta. Sosai fatarta ta ɗashe, ta ƙara wani irin faritas da ita. Duk kuwa da kasancewar ita ɗin dama fara ce, amma a yanzu kam kana kallonta za ka fahimci wannan farin nata ya sauya da yadda take. Wanda gashi ta yi ‘yan rama. Wannan dalili ne ya bayyana dogon hancin ta ɗoɗar akan fuskarta. Yanzu kam tabbas ta tabbatar da cewa ciki ne da ita, saboda sam ba taɓa tsintar kanta a cikin irin wannan yanayin rayuwar ba. Domin a yanzu kusan sati ɗaya kenan da suka wuce wanda take kallon zuwan bakon watanta, amma shiru har zuwa yanzu bata karɓi bakuncinsa ba, kuma a yanda take ji babu shi kuma babu alamarsa. Gashi bata iya wani cin abinci. Sai gauta da take yawan ci shi kawai take jin daɗi, tamkar tana cin naman kaji. Ga wani irin nauyi da ƙasan mararta yake yi, tamkar an ɗora mata wani irin gingime man dutse a cikinsa. Yanayin kasalar da take ji ba kaɗan ba ne, ko kayan jikinta sai ta yi da ƙyar take sakawa. Duk kuwa da wannan shine karinta na farko da ɗaukar ciki, amma tana ji a jikinta, anya kuwa haka masu ciki suke ji? Domin ita sai take jin kamar nata ɗaukar cikin ya sha bamban da na sauran mata. Kwance take yau ma tana wasu ƙulle-ƙulle a cikin ranta, sai wasu irin yawo masu mugun ƙarni da take ta zubarwa har ta cika wani ɗan ƙaramin ƙoƙo da su. Sannan ga yawon a ko'ina sai zubarwa take yi a cikin ɗakin. Sosai ɗakin ya game da wani irin ƙarni, ita kuwa ga ta a kwance sai ka rantse da Allah an zare mata lakar jiki ne. Da ƙyar a cikin wannan yanayin ta saka aka kira mata Larai. Ta zo ta same ta a cikin ɗakin kai tsaye domin tana nan a kwance ba ta da lafiya. Wanda kuwa dama har zuwa lokacin bata sanar da mai martaba cewa ba ta jin daɗi ba, balle har ta yi masa albishir ɗin cewa juna biyu gare ta. Da ƙarasowar Larai da Hadima Saratu ta kira, kai tsaye ta ƙaraso cikin ɗakin na Gimbiya Bilkisu inda take kwance, dukawa ta yi kusa da ita, tana yi mata sannu gami da tambayar yaya jikin nata. Ba wani sauƙi Gimbiya Bilkisun ta ce, sannan ta kuma ɗorawa da cewa, "Larai, dama haka ake yin ciki ko kuwa ni nawa cikin ne ya zo da saɓani? Duba ki ga yadda jikina ya ɗashe, duk na fige cikin abin da bai fi sati 3 ba, sannan bana iya cin komai. Hatta kayan jikina wasu lokutan sai da ƙyar nake sakawa. Wallahi Larai, ni kaɗai na san abin da nake ji. So nake ki kira min Jakadiya Balaraba. Ina so zan aike ta wurin mai martaba Sarki Abdulrahman, kin ji?" Gimbiya Bilkisun ta ƙarasa zancen da ƙyar, tana ɗaukar wata kwalba da gefenta ta zuba wani yawo mai kauri da ƙarni har sai da Larai ta ɗan gusa daga gefe. Cikin ƙyanƙyami Larai ta kalli yawon, zuciyarta na tashi, amma ta danne bata nuna ba, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ai ya shugabata, wannan babban abin alfahari ne, abin farin ciki ne ya same mu da duk wani wanda yake a cikin wannan fadar da garin garkuwa ma da kewayenta. Sannan ai shi laulayi haka yake dama.
Fiye da yadda kike ji, akwai da yawa a cikin mata da suke jin haka. Ai dama shi sabon ciki ya fi da haka. Don haka Allah dai ya raba lafiya, sannan ya gwada mana zuwan ainihin Yarima magajin Sarki Abdulrahman ɗin lafiya. Lare ta rangada wata irin guda kamar za ta cire hancinta, sannan ta ɗora da cewa, yanzu bari na raka ki, ki tashi mu dawo cikin waccan shigifar ta farko. Sannan sai a kira Hadima Saratu ta turo Hadima Habiba da Hadima Indo su taho su gyara komai a cikin ɗakin nan, kuma a saka turarukan ƙamshi, a cire wannan zannuwan gadon da komai, a tafi a bayar da su a wurin wanki. Sannan ne kuma zan wuce na isar da jakadiya umarnin naki. Ba kuwa musu, kamar wata ƙaramar yarinya, haka Gimbiya Bilkisu ta miƙa wa Larai hannu, jikinta duk yayi yaushi. Riƙo ta yi suka baro cikin ɗakin wanda sai ƙarnin yawu yake yi. Sannan ta fita ta sanar da Hadima Saratu zancen gyaran ɗakin, ta kuma wuce wurin kiran jakadiya Balaraba a sashen Fulani Bahijja, domin kuwa a yanzu da ba ta da lafiya kusan ko da yaushe ma a can sashen jakadiyan take domin lura da lafiyarta. Wanda dama ta fi ƙarfi a ɓangaren Fulani Bahijja da kuma Fulani Fatima. Nan take kuwa ta je ta kira mata jakadiyar, sai gashi kuwa sun dawo a tare. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.